Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za mu kawo muku yadda 'yan bindiga suke bi suna rabawa matasa a jihar Sokoto miliyan ɗai-ɗai domin su ɗauke su harkar ta'addanci. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda na raba miliyoyi domin ruɗar da matasan arewacin Najeriya. Rahotanni da suka fito daga jihar Sokoto na nuni da cewa an samu wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda da ke ɗaukar matasa. Ƙungiyar Lakurawa ta fito ne daga ƙasashen Mali, Libya da kuma Nijar, inda ta fara ta'addanci wajen sace-sace a wasu yankunan jihar Sokoto. Shugaban ƙaramar hukumar Tangaza ya bayyana cewa a yanzu haka 'yan ta'addan sun shiga dazuka a ƙananan hukumomi guda biyar. Rahotanni na nuni da cewa 'yan ta'addan sun fito ne daga ƙasashen Mali, Libya da kuma Nijar, kuma sun fara ɗaukar matasa. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa hukumomi a jihar sun fara tattaunawa kan yadda za a fuskanci sabon ƙalubalen. Wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda mai suna Lakurawa da ta kunno kai a jihar Sokoto ta fara raba miliyan 1 ga matasa domin shiga cikinta. Shugaban ƙaramar hukumar Tangaza, Isa Salihu, ya bayyana cewa suna ba matasa maƙudan kuɗi ne domin su ruɗe su. An rawaito cewa ƙungiyar Lakurawa ta kashe sojoji guda huɗu a wani hari da ta kai a kan hanyar kudu. Haka zalika ƙungiyar ta fara tilasta mutane biyan zakka, kuma 'yan ƙungiyar sun sace miliyan 2 a wajen wani mai shago tare da ƙwace wata mota. Matakin gwamnatin jihar Sokoto ya ce lamarin ya fito ne alhalin
Ya ce lamarin ya fito ne
alhalin jihar na fama da matsalar 'yan ta'adda. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku daure ku yi mana sharing na wannan bidiyon, kana ku yi mana comment, ku faɗi albarkacin bakinku. Muna godiya.